Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda tunda Samha ta zo gidan mama watan ta ɗaya kenan ko ƙafar Fadila bata zo ba. Bata zo ta duba ta ba, amma Sam'an kusan ko da yaushe sukan zo shi da safe. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Bayan wata 6 Samha ce zaune kan kujera, ƙafafuwanta duk sun kumbura. Khadija sai faman mata tausa take yi. Safir ya zo ya same su a falo suna hirar su. Abin yana matuƙar burge shi, don haka shi ma ya nemi guri ya zauna, aka ci gaba da hirar da shi. Wayar shi ce ta soma ringin, ganin baƙuwar nan ba, ya yi hanzari ɗaga wayar. Samha da Khadija ba su ji me aka ce ba, sai dai kawai salati da suka ji yana yi. Tuni ya miƙe, ya ma kasa faɗa musu abin da ake ciki, don haka ya ziri key ɗin motar shi ya fice da sauri. Sholi kwance a kan gadon asibiti, tunanin duniya ya ishe ta. Tunda aka yi bikin su Safir, bata sake samun kwanciyar hankali ba, sabida tana ganin Safir ya yi mata nisa. Kuka ya kubce mata, tana mai nadamar munanan halayyarta wanda ta nuna ma Safir. Gashi yanzu soyayyar shi na ɗawainiya da ita. Umma kwana biyun nan ta kasa gane kan Sholi gaba ɗaya, gashi ta daina cin abinci, ko wanka ta yi ba ta yin wani kwalliya, haka take tafiyar ta makaranta. Haka yau ma kamar kullum, ta shirya cikin uniform ɗinta ta fito, ta samu Umma a kan dining ta sa abinci a gaba ta yi tagumi. Sholi ta ce, "Umma, na shirya zan tafi makaranta, sai na dawo." Ta kalli ɗiyarta cikin kulawa ta ce, "Sholi, na ga kamar baki ci abinci ba, kike son tafiya makaranta da yunwa." Sholi ta ce, "Umma, na ƙoshi, ni ma na rasa me yasa kwana biyun nan bana jin yunwa. Umma, kawai sai na dawo." Ta fita abinta, ko direba bata nema ba, dan yau tafiyar ƙafa take ji. Umma ita ma kullum a cikin tunanin Abba take, gaba ɗaya mutumin ya canza mata. Uwa uba ma yanzu ko kiranta a waya baya yi, tunda aka yi auren su Sam'an, ya bar gidan bai sake dawowa ba. Nan take zuciyarta ta raya mata wataƙila yana wajen amaryarsa, gashi ita har yau bata san ko wace ce amaryar ba. Cikin ɓacin rai Umma ta tashi ta nufi ɗakinta. Wayar ta ɗauka ta nemi lambar ƙawarta, ta kira bugu ɗaya, Lami ta ɗaga, tare da yi mata kirari, uwar gida ran gida, komai soyayya da gandokin ango akan amarya dole a dawo wajenki. Umma ta ce, "Ni ba wannan ke damuna ba, na kira ki ne mu nemi mafita dangane da lamarin gidana wanda lokaci guda ya sauya." Lami ta ce, "Yanzu ya kike so a yi?" Umma ta ce, "Tun da boka sun gagara, abin da za mu yi shine mu nemi ko a ina na matsiyaciyar amaryar tashi take, mu banka ma gidan wuta su ƙone gaba ɗayansu." Lami ta zaro ido kamar a gabanta take maganar ta ce, "Yanzu ya kike ganin za a yi hakan?" Umma ta ce, "Idan kin gama abin da kike yi, kawai ki zo, ko ni zan zo ma yanzu mu nemi mafita." Ai kuwa nan da nan Umma ta shirya, ta ɗauki makullin motarta, ta nufi inda ma'ajiyar mota suke, wato parking space. Motarta ta shiga, ya sa mata key. Mai gadi na ganin ta ya buɗe mata gate, ta fice a fusace, dan yau jiran kawai ko ta kwana take yi. Ko da ta isa gidan Hajiya Lami, mai gadin gidan ya buɗe mata gate, ta shiga, ta yi parking ba a inda ya kamata ba, amma bata damu ba, don haka ta nufi inda falon Hajiya Lami yake. Hajiya Lami tana ganin ta ta ce, "Shegiyar gari naki ya kawo ki." Umma ta ce, "Ke ni fa yau ba da wasa na zo ba, wallahi gara a yi mai yiwuwa, dan ni na gaji da wulaƙancin Alhaji." Hajiya Lami ta ce, "Masha Allah, dama abin da nake so ki fahimta kenan, kin bar ma wata shegiya mijinki wai ke matar so ko? To yanzu kin ga abin da ya yi miki shi yasa. Na ce miki namiji komi girmansa idan ya samu mace mai lallaɓa shi, koma zai yi kamar wani jinjiri.
Umma ta ce, ba ma wannan ba, dama so nake yanzu mu nemi mutanen da za su kashe mana Alhaji. Kin ga idan ya mutu, ni da ‘'ya'yana za mu samu gado mai tarin yawa. Bugu da ƙari, kin san waye zan sa a matsayin wanda ya yi kisa? Hajiya Lami ta ce, sai kin faɗa. Umma ta ce, kawo kunnen ki ki ji. Umma ta raɗa mata ko meye, oho, kawai gani na yi sun sheƙe da dariya. Bayan wata 3, shirye-shirye ɗaurin auren Khadija da Safir ake yi, wanda za a ɗaura a Saudiya. Samha ce a kicin tana shirya ma mijin nata abinci duk da ba wani gayya aka yi ba a bikin, dan shi Safir irin kulawar da Samha ke ba shi ya ishe shi, sai dai babu yadda ya iya dan kuwa Sheikh Mahmud ya yi masa halacci. A kicin ya same ta tana ɗawainiya da kwanuka. Sallamar shi ta ji, don haka ta juyo cikin nutsuwa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Safir ya ce, uwar gida sarautar mata, me aka shirya mana ne? Samha ta ce, angon Samha, kuma ango a gurin Khadija, abinci nake shirya maka don baya son ka tafi ɗaurin auren nan da yunwa. Safir ya yi murmushi ya ce, gaskiya na yi dacen mata, da fatan za ki riƙe Khadija a matsayin ƙanwarki. Samha ta yi murmushi ta ce, haba angona, kai ma ka san cewa duk wani abu da kake so shi nake so, haka kuma duk abin da baka so ni ma bana son shi. Don haka ina matuƙar ƙaunar Khadija. Fata na shine Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya. Safir ya ce, a gaskiya na yi dacen mace mata irinki yana matuƙar wahala a wannan lokaci. Allah ya miki albarka. Samha ta ce, amin hubbina. Da kanta ta riƙo mishi hannu zuwa dining table, ta bashi abinci da hannunta har ya ƙoshi. Wayar shi ce ta soma ringing, ganin mai kiran ya sa shi ɗaukar wayar da sauri tare da amsa wayar. Sam'an ya ce, haba ango, ka zo mu tafi, ka san jirgin ya kusa tashi, kai muke jira. Safir ya ce, ga ni nan fitowa yanzu na amin afuwa. Samha ce ta rako Safir har inda motarsa take ta ce, to angon Khadija, Allah ya sa an yi alheri, a dawo lafiya. Safir ya ce, amin, mace ɗaya tamkar da dubu. Sam'an yana matuƙar son yadda Safir da Samha suke gudanar da rayuwarsu gwanin sha'awa. Bayan an ɗaura aure ba tare da ɓata lokaci ba aka kawo amarya Najeriya gidan mijinta. Samha dama ta riga ta shirya komai ita da Zinat, dan ba wani taro aka yi ba. Haka ma a ɓangaren mama, bata gayyaci jama'a ba. Saukarsa a airport ke da wuya. Daidai lokacin da Sam'an ya zo ya yi parking ɗin motarsa da ya sa aka musu. Safir ya sa zai shiga motar, ya ji an dafa bayan shi, da mamaki ya juyo don ganin ko waye. Wani mutum ya gani baƙi dogo yana da ƙasan ba. Mutumin ya ce, yaro ka yi min kama da wani ɗan uwana a Maiduguri. Safir ya kalli mutumin da kyau ya ce, ya sunan mutumin da nake maka kama da shi? Bawan Allah ya ce, Ahmad. Safir ya ce, Allah sarki, sunan matar shi fa? A taƙaice ya ce, Halima, sai dai mun jima ba ma tare. Safir ya ce, duk sunan da ka faɗa sunan iyayena ne. Da mamaki mutumin ya ce, iyayenka? A ina kuke don Allah? Ka kai ni wajen su, wataƙila su ɗin ne. Safir ya ce, bismillah, shiga motar mu tafi. Yanzu dawowar mu Saudiya. Mutumin ya shiga motar Sam'an, shi ke tuƙi, ya kalli mutum bayan motar ya ce, ɗan uwa wannan fa ya yi kama da baba. Sai a lokacin Safir ya kula da makamannin, tabbas haka ne, sun yi kama da mahaifin shi. Na haka a zuciyar shi ya ce, Allah ya sa wannan mutumin ɗan uwansu ne. Ko suka nufi unguwarsu, Safir ya ce ma Sam'an, wuce da mu gurin mama kawai, ni ma ina gani kamar ko ɗan uwanmu ne. Kai tsaye fadamar Mada suka nufa, sun tarar da gidan ba kowa sai mama da gwaggo. Mama tana ganin mutumin da su Safir suka shigo tare, mamakin ta ya kasa ɓoyuwa ta ce, wa nake gani kamar bana? Wanda aka kira da bana ya ce, Halima ke ce ashe? Dama za mu ƙara haɗuwa. Mama Safir ta ce, alhamdulillah, yau nesa ta zo kusa. Safir ba wannan shine wan mahaifinku, da shi da mahaifinku ‘'ya'yan maza suke. Safir ya ce, alhamdulillah, ashe da rabon mu ma za mu ga danginmu. Bana wanda asalin sunansa Muhammad ya ce, inda rai da rabo, tun safe na fita, zan tafi na zo wani seminar, sai kuma na fasa na yi evening bulking. Ashe dai da rabon na ga dangina ne, wanda muke nema har muka haƙura. Abba ya ji daɗin wannan haɗuwar da aka yi da bana, don ko ba komai Halima ta samu danginta a sauƙaƙe. Mama ta ɗauki wayarta ta kira Zinat akan ta zo yanzu ta ga abun mamaki. Zinat cikin ɗauki ta fito, bata sami keke napep ba, don haka ta hau mashin. Tana isowa ta nufi ɗakin mama, ta inda ta tarar da baƙon da suka yi. Hassan da Hussein suna jiran su ga ko za ta gane mutumin. Zinat ta ce, mama gani. Mama ta ce, baki ga baƙo ba ne baki iya gaisuwa ba. Zinat ta ce, ayi haƙuri Mama ta maida kallonta ga baƙon ta ce, "Ina wuni?" Murmushi ya ce, "Lafiya Zinat, baki san ni ba ko?" Zinat ta ce, "Eh." Bana ya ce, "Ni babanku ne, amma wanda baku sani ba." Bana ya musu bayanin komai. Zinat murna ya ƙaru. Ga murnar auren yayanta, ga kuma sun samu ɗan uwansu cikin sauƙi. Dan haka suka ƙara gode ma Allah. Ko da Bana ya tafi, bayan sun jima suna hira, sai Safir da Samha da Khadija suka tafi gida. Samha da kanta ta raka Safir ɗakin Khadija. Bayan fitan Samha, Safir ya umarci Khadija da ta yi alwala ta zo su yi sallah. Don haka ta tashi ta ɗauro alwala suka gabatar da sallah da ɗan cima wanda suka ɗan yi. Suna gamawa tare suka je suka yi brush. Wannan shine labarin da ya gabata har aka yi auren Khadija. Safir motar shi ya shiga, ya tada ta amma motar ta ƙi tashi kwata-kwata, don haka ya fita gida a hargitse. Kai tsaye ya fice ya nufi titi, wani mai mashin ya tsaya a gaban shi ya ce, "Ina zuwa yallaɓai?" Safir ya ce, "Ina son ka kai ni Jos Park ne." Mai mashin ya ce, "Hau mu je, amma na ganka kamar ba a hayyacinka ba." Safir ya ce, "Akwai matsala." Kafin su ƙarasa Jos Park na gidan mai, wani direba yake tsare su yana tambayar ina za su je. Safir ya ce, "Yauwa, tsaya a nan in shiga motar nan, dan sauri nake yi." Mai mashin ya tsaya, direba ya yi parking. Safir ya faɗa mishi inda zai je. Inda hali yana son drop me go and come back. Direba ya ce, "Shiga mu je, nawa za ka biya?" Safir ya ce, "Mu je, ko nawa ne kake so zan baka." Ai da direba ɗin ne ya bar cikin garin Bauchi ya soma gudu kamar zai tashi sama. Safir ya ce, "Bawan Allah, ka yi tafiya a hankali mana." Direba ya ce, "Akan me? Ai za ka je ka samu gawar mutumin da kake son taimakawa ne. Sai dai za ka faɗa tarkon da babu wanda ya isa ya fidda ka." Safir ya ce wa mutumin, "Ban gane ba." Mutumin ya ce, "Za ka gane idan mun isa." Ba a fi minti 30 ba, sai ga su Shanu inda direba ya yi fakin. Safir ganin motar Alhaji Abba a gurin ya yi matuƙar razana. Yana fitowa ya nufi motar take inda shi mai tsare da Alhajin ya fito da shi, an ɗaure mishi fuska da hannu. Suna ganin Safir ya nufo su da gudu. Shi wanda ya kawo Safir wajen ya harba Alhaji a ƙirji har sau biyu. Safir ya sa wani ƙara mai ƙarfi. A nan suka bar bindigar inda Alhaji Safir ya ɗauki bindigar yana kuka yana jijjiga Alhaji. Kafin ka ce meye, wannan tuni sun bar wajen. Safir ya rasa yadda zai yi, gashi sun gudu mishi da waya. Yana ƙoƙarin ɗaga Alhaji, 'yan sanda da sojoji suka nufo shi. A tunanin shi sun zo taimakon shi, kawai sai ya ga ana ƙoƙarin ɗaure mishi hannu da handcuff. Mamaki ya kama Safir inda police suka sa shi a motarsu tare da ɗaukan Alhaji a ɗayan motar wadda numfashin shi ya tsaya cak. Safir tsabar damuwa hawayen shi sun tsaya cak, kai tsaye sai cikin Bauchi aka yi da su inda aka kai Alhaji emergency room, shi kuma Safir aka wuce da shi police station. Likitoci sun yi bincike akan Alhaji amma hakan ya yi nuna musu rai ya yi halinsa. Don haka suka nemi police wanda suka kawo shi akan su zo su cika fom a ba su gawarsa su tafi da shi garin shi a yi jana'izarsa. Allah sarki Safir, tun da aka kai shi police station ake ta faman gana mishi azaba akan sai ya faɗi dalilin da yasa ya kashe Alhaji. Safir tun yana zub da hawaye har hawayen shi ya ƙafe, kukan baƙin ciki da na rasa Abba yake yi, ba wai na horon da ake yi mishi ba. Wanda suka ji ya ƙi musu magana, don haka suka ƙyale shi na ɗan wani lokaci suka bashi waje. Samha da Khadija ganin shiru ba Safir kuma sun yi ta neman layin shi a kashe, don haka su ma hankalinsu bai kwanta ba. Samha ta kira wayar mama ta shaida mata abin da ake ciki. Mama ta ce ita ma ta nemi lambar tun ɗazu bata same shi ba. Ga kuma Alhaji zai zo har yanzu shiru ba labarinsa. Samha ta ce, "Mama, yanzu ya za a yi kenan?" Bata ƙarasa maganar ba Sam'an ya shigo yana tambayar su ko lafiya. Ya ta kiran Safir lambar shi a kashe. Samha ta ce, su ma matsalar su kenan. Har ya juya zai tafi, wayar shi ta soma ringing. Ganin layin Abba ya sa ya ɗaga wayar da sauri, sai dai ina ba murya Abba ba ne ya ji, don haka ya ce, "Da wa nake magana?" Likitan da ya kira ya ce, "Ka zo babban asibiti Abubakar Tafawa Balewa University Teaching Hospital." Sam'an cikin dakiya ya ce, "Bari in je yanzu nan." Zai fita kenan suka yi karo da Fadila inda ta shigo a hargitse ta ce, "Ku kunna TV ku ga abin da yake tafiya." Da kanta ta kunna musu TV don ganin abin da yake gudana. Samha tana ganin mijinta wanda aka sa ma handcuff hannu da ƙafa duk ya wani hargitse.
Ta sa ƙara ta faɗi ƙasa sumammiya. Shi kuwa Sam'an gaba ɗaya jin news ɗin ya ɗaga mishi hankali. Ga kuma Samha wacce ta sume da ƙaton cikinta. Don haka ya fice da sauri. Makullin motar shi ya je ya ɗauko. Ya zo ya taimaka musu ka ɗauki Samha zuwa mota. Ita kuwa Khadija kuka take duk abin da suke yin nan. Ashe mama da MB da Zinat su ma sun ji, na haka gaba ɗayansu suka nufi asibitin. Kusan tare suka isa, inda Sam'an ya zo ya wuce da Samha maternity, ya ce a yi mata komai zai dawo. Yana fita ya nufi emergency inda mahaifin nashi yake. A nan ya samu likita yana ƙoƙarin rufe ma Alhaji fuska. Ako yana isa wani ƙara yana kiran Abba. Kar ka mutu, ka tashi ka faɗa min wanda ya yi maka wannan kisan, wallahi ba zan bari ba ko ma wane ne. Likitan ya ce ka yi haƙuri, ya riga da ya riga mu gidan gaskiya. Abin yi kawai yanzu a yi ƙoƙarin kai shi makwancinsa. Sam'an ya ɗago kai yana kallon likitan. Sam'an ya ce a mishi sutura kawai. A nan duk inda musulmi ya rasa ran shi, a nan ƙasar shi take. Don haka likita ya ce shikenan, bari in kira masu wanka a yi mishi wanka a naɗe shi a likkafani. Sam'an ya ce zan mishi wanka da kaina. Likitan ya ce ka bari kawai, dokar asibiti ne, muna da masu wanka. Don haka ka je a fara shirin tona kabari. Da dai likita ya ga Safir Sam'an ya ƙi amincewa, dole ya haƙura. Ya yi mishi wanka da kanshi, aka sa mishi likkafani. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.